Da aya ta 183 a cikin Suratul Baqara kuma Allah subhanahu wata'ala yake gaya mana: ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna ayyaman ma'dudat.
Tabbas.
Aya ta 183, 184, 185 kuma sai ce shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. To kaga waɗannan ayoyi guda uku a jere suna wajabtawa musulmi yin azumin watan Ramadana, wanda Allah subhanahu wata'ala ya ce ayyaman ma'dudat, waɗansu kwanuka ne ƙididdigaggu ko kuma ƙidayayyu, ma'ana kwanuka ne 'yan kaɗan, wanda gaba ɗaya in ka lissafa kwana nawa ne? Kwana 29 ne, kamar yadda ya inganta a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gaya mana cewa watan musulunci kwana 29 ne. Idan an duba ba a gan shi ba, shine ce fa in ghumma alaikum, to sai a cike kwanan ya cika 30. To kowane wata a musulunci kwana 29 ne. Shine Allah subhanahu wataala yake nufi da ayyaman ma'adudat. Allah subhanahu wataala ya farlanta, ya wajabta, ya rubuta azumin watan Ramadana a wannan al'umma a matsayin wani abu na wajibi, a matsayin wani abu da yake rukuni ne daga cikin rukunnan addinin musulunci, kamar yadda ya sanya shi wajibi a al'ummar da suka gabata. To kaga Allah yana nuna mana cewar baka da zaɓi, dole ne ka yi azumin watan Ramadana idan wata ya kama, sai dai istisna'in da ayar gaba ta zo da shi na mara lafiya ko matafiyi kowa ko tsohon da ya tsufa ba zai iya yin azumi ba, ko misali matar da take da lalura na ciki ko na shayarwa. To duka waɗannan sai Allah subhanahu wataala ya yi musu rangwame da sharaɗin me? Bayan wannan uzurin ya kau, Sai su rama azumin su.
sai su rama ke.
Wanda a daidai wannan gabar akwai wata nukuɗa muhimmiya, ita ce za ka ga masu ciki ko masu shayarwa suna shan azumi, sai bayan sallah su ce za su ciyar, ba za su rama azumi ba, ko kuma a tsaka da azumin da ake yi a cikin watan Ramadana in an kai sai su ciyar, ba za su rama ba. Wannan ba shine abin da ya fi dacewa ba. Akwai maganganun malamai da suke nuna haka, amma dai ba shine abin da ya fi dacewa ba. Abin da ya fi dacewa shine idan mace mai ciki ko mace mai shayarwa ta sha azumi, to ba ciyarwa za ta yi ba kaɗai, a rama azuminta za ta yi. Za ta jira har zuwa lokacin da wannan laruran za ta kau. Ciki ne, wata 7, 8, 9 kin sauƙi.
Kafin zagayowar
Kafin zagayowar wani ki ƙoƙari kirama. Idan kuma kin sauke ciki kina da shayarwa, kuma ciki ya hana kin azumi, sannan shayarwa.